الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata ina jin zai zama ko 18 ko 19 ga watan Zulqa'ada ne, ko 19 ne, ko 18 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1435 Hijiriya, wanda ya dace da 12 ga watan tara, shekara ta 2014 miladiyya. Muna kan darasi na 11 a cikin wannan littafi mai albarka na Ashama'il Muhammadiyya na Imamu Tirmizi da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, Usman bin Affan, Ƙofar Gadon Kai a Kano. A yau za mu tashi ne babi na 9, babu ma ja'a fi aishi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, babin da ke magana akan irin yanayin wato abincin da manzon Allah sallama yake ci a rayuwarsa, ko kuma rayuwar da ya yi ta ƙarancin abinci, abin da za a ci ɗin ma babu shi, ba a mallake shi ba, amma dai haka aka yi haƙuri aka yi rayuwar kuma aka koma ga Allah. Allah ya ba mu haƙuri. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن محمد بن سيرين قال: كنا عند أبي هريرة رضي الله عنه وعليه ثوبان ممشقان من كتان، فتمخط في أحدهما فقال: بخ بخ، يتمخط أبو هريرة في الكتان، لقد رأيتني وإني لأخر فيما بين منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم وحجرة عائشة مغشيا علي، فيجيء الجائي فيضع رجله على عنقه، يرى أن بي جنونا وما بي جنون وما هو إلا الجوع. Wannan hadisin Imamul Bukhari da Imamu a Tirmidhi da sauran malamai suka ruwaito shi. Ibnu Sirina shine yake ba mu labari a matsayinsa na almajirin Abu Huraira. Malamai sun ce Ibnu Sirina shine Muhammad ibn Sirin al-Ansari bilwala, mutumin Madina ne, asalin sunansa Abubakar. Yana cikin manya-manyan malaman addini, tabi'i ne, imamun ne fiddini, kuma waɗanda suka ba da hidima da taimako wa addinin Musulunci a zamaninsu. Ana cewa Muhammad bin Sirina, daman ka san wane ne saboda sunansa kaɗai, irin shaharar da ya yi. To almajirin Abu Huraira ne. Ya zamanto jagora har a garin Basra, Basra ta Iraq kenan. Kuma an ce yana daga cikin ashraful kuttab, marubuci ne. Yana daga cikin hanyoyi da Allah yake ba wa mutane baiwa, ya azurta su da yawan rubutu da bincike a ilimi. An haife shi a Basra kuma ya rasu a garin Basra duka a lokaci mana a ƙasa guda. Masanin fiƙihu ne kuma mai riwaya ne na hadisan Annabi sallallahu alaihi sallama da yawa. Mutum ne da ya shahara da takatsantsan, takatsantsan, ma'ana irin mutane ne masu tsantseni sosai. Ibn Sirin baya shiga cikin al'amura kuma ba komi yake tanawuli ba, kuma babban malami ne a wajen fassarar mafarki. Ishtahara bi ta'birin ru'ya. Idan mutum ya mafarki a zamanin Ibn Sirina, wurinsa ake zuwa sai ya fassara maka duk abin da kai na mafarki. Allah ya bashi ilimin fassara mafarki. Kun san ilimi ne mai zaman kansa. Mu yanzu gaskiya kusan zaka iya cewa babu shi. Malaman wannan zamani a yanzu da yawa yawa gaskiya babu masu ilimin fassarar mafarki. Amma a da a cikin sahabbai da tabi'ai Da tabi'i tabi'ina da yawa, da kayi mafarki sai ka je ka zauna, sai ka karanta musu, sai su fassara masu ce to a bisa zato mafi rinjaye, ai mafarkin nan da kai yana nuna abu kaza ne zai same ka, so sai kai ƙoƙari ka kiyaye. Ibn Sirin yana cikin waɗanda suke fassara mafarki. Bayan wannan, mahaifinsa shi ma maula ne ga Anas ɗan Malik, mahaifin Ibn Sirin ɗin. Kaga shi almajirin Abu Huraira, babansa kuma maula ne a gurin Anas ɗan Malik. Tsakanin mutuwarsa da Imam Al-Hassan al-Basri shekara a wannan kwana 100 ne. An san Imam Al-Hassan al-Basri ai babban tabi'i ne, ina cin manya-manya cikin tabi'ai jagorori. To shekara kwana 100 bayan Hassan al-Basri, Ibn Sirin Allah ya masa rasuwa a shekara ta 110 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To wannan Ibn Sirin din, kasancewa ya yi cakuɗaɗɗeniya da zama da shi Abu Huraira, to shine yake ba mu labari irin abin da ya faru mai ban mamaki ƙwarai da gaske. Ya ce wata rana ya zo ya tarar da Abu Huraira wa alaihi saubani mumashshaqani, ya gan shi da tufafi wanda an rina su rini irin ruwan ƙasa. Rini ne ake yi da ƙasa wadda ake wato a zamanin cikin abubuwan da ake amfani da shi wajen rini, akwai wata ƙasa da ake samu idan aka saka tsumma a ciki, aka yi wasu dabaru, sai ta rinu, ta canja kaya, ta canja kalar kaya. To ya ga Abu Huraira yana da wannan tufafi an musu rini mumashshaq. An ce mumashshaq, abinda aka yi masa rini kuma rinin yana da launi na ruwan ƙasa na kitani, shi ne ake ta kirtani. Sai Abu Huraira wannan sutura tasa sai samu majina, majina ta same shi, sai samu ɓangaren rigar, sai yana goge majinar da ita. To kuma amma shi da kansa, shi Abu Huraira shi da kansa sai yake cewa bakhin bakhin ya tamakhatu Abu Huraira fil kitan. Kalmar wannan bakhin bakhin, Laraba suna amfani da ita wajen furta ta lokacin da mutum ya wani abu wadda wani abu da yake farin ciki da shi, ko wani abun da yake na yarda, ko kuma wani abu mai girma kamar da Hausa Bahaushe na cewa kai da sauransu, ko kuma wata kalma da za a nuna wani yana wani abu a ce dakata dakata. To duk suna amfani da wannan kalmar bakhin bakhin ne litazim al'amr, babban abu haka idan mutum ya yi dan a girmama wannan abu. To akan ce bakhin bakhin, ko kuma akan ce bakh bakh, duk ana faɗa. Shi yasa za gani a wani littafin bakh bakh, wani kuma bakhin bakhin. Kamar mutum ne da kansa ya yi abu kuma ya ce wa kansa kai, ya dakatar da kansa akan wannan abu. Sai shi Abu Hurairah ke cewa laqad ra'aytuni wa inni la akhirru fi ma bayna minbari rasulillah sallallahu alaihi wa sallama wa hujrati Aisha maghshiyan alayya. Yace yanzu ni Abu Hurairah ni ne har na samu dama da wadata, har nake share majina da kaya da sutura, bayan na tuno lokacin da nake zuwa na faɗi a tsakanin mumbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗakin Aisha, in faɗi sumamme, shine magshiyan alayya, fayaji'ul ja'i, mai zuwa ya zo. Ana samun a lokacin da yake ba da labari din, idan ya faɗi, in ya faɗi ya kwanta, sai wani ya zo, shi bai san me ya jefar da Abu Huraira ba. Shine fa yaji'ul ja'i fa yada'u rijlahu ala unuqi, sai ya ɗauki kafarsa sai ya dora akan wuyana. Yara annabi jununan, yana maganin cewa ni mahaukaci ne, kawai an gan shi a zube, kawai a jefe.
A tsakanin ɗakin Annabi da ɗakin Nana Aisha da mumbarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai a ɗauka ai hauka ce da shi. Ya ce wa ma bi junun, in ji Abu Hurairah, ya ce wallahi ba mahaukaci ba ne ni. Wato saboda tsabar talaucin da ke tattare da shi, ko ba ka ba ne, wani zai zo ya same shi a wannan yanayi sai ya ɗauki ƙafarsa ma ya jibga masa kawai, saboda bai isa ya ce a'a ba. Kaga wannan ai abun ya kai matuƙa. Ya ce ba hauka bace da ni. Ya ce wa ma bi illal ju, wa ma huwa illal ju. Ya ce wallahi ba abin da ke tattare da ni a wannan lokacin sai mugun yunwa. Ma'ana yanzu mun fahimci me yake jefar da shi ɗin, yunwa. Yunwa ce take bugar da shi, yunwa, babu abin da za a ci. To ba a samu abin da za a ci ba ma, a samu suturar da za a sa. Idan kaga ana saka riga, ya ci an goshi ne yi, ba ci abinci aka goshi ba za a ɗauki riga a saka. To yana yi wa kansa faɗa ne, ya ce sun fai rayuwa a lokacin Annabi da abinci ma da za su ci ma wallahi babu shi. So a nan gurin abin da nake so yan uwa su fahimta shine kamar haka. Hadisin yana nuna mana cewar ashe sahabbai sun ɗan samu warwarewa, al'amura sun ɗan gyaru bayan barin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda shi wannan Abu Hurairah da yake wannan labari, ai ya zama gwamna ma a Madina, ya taɓa yin gwamna a garin Madina. Kaga kuma mutum ya zama gwamna ai ba dama, yawwa. To ya zamanto dukiyar Madina ma gabaki ɗaya shi yake sarrafa ta, yake raba mutane. To wannan wadatar ce ta sa fa wai har ake sa a siyabul masbugha, kayan da aka musu rini din, wannan almumashaqqa din da aka ce wai kaya masu rini, ai a lokacin in ba mawadaci ba, ai ba wanda ya isa ya sa kaya ma wanda ake rina su. To shine Ibn Sirin yake cewa na ga Abu Hurairah da wannan. Bayan wannan hatta kai ga dan wadatar ma, idan ya zo yana so ya tsaftace jikinsa ko ya share gumi ko share majina, sai ya ɗauki ɓangaren tufar sai ya goge kawai, saboda akwai su a wadace kenan. Inda babu, ai kaga ba za a yi haka ba. Sannan da kansa kuma sai wa kansa faɗa yake ganin kai, a yanzu saboda an samu wadata ake wannan. Ni fa na tuna fa lokacin da muka yi rayuwa a zamanin Annabi, lokacin wato diqul aishi, kuncin rayuwa, an shiga wani hali malam marar daɗi, yunwa, talauci, rashin abinci. Ya ce shi ɗin fa da yake faɗin wannan, har ma mutum wani yakan zo ya tarar da shi a jefe a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauki wani abu na jikinsa ko kafa ya jibga masa saboda bala'in yunwa. Shi ne aka samu riwaya fa Abu Hurairan nan yana ɗaukan dutse mai nauyi malam ya ɗora a cikinsa saboda bala'in yunwa. Ya ɗora dutse a cikinsa ya kwanta, wai dan cikin ya ji ɗan nauyi. Ka san akwai wani abu da ake yi malam, idan mutum yunwa ta ishe shi, yunwa ta ishe shi, idan ya samu wani abu ya ɗaure cikinsa, to yana samun sauƙin yunwa. Ka ɗan jarraba ka gani. Allah kuwa, idan ka wata hikima ce ake yi, idan yunwa ta ishi mutum, ka samu wani abu ka ɗaure iya cikin nan gurin, kamar ko zani ko wani roba haka, ka tamke cikin ka riƙe, to idan 'yan hanjin suka haɗu, cikin ya matse, to cikin zai ji kamar an ɗan zuba wani abu ne, sai ya ɗan saurara maka da ƙugi-ƙugi. Kai, Allah raba mu da talauci. Ya ce to an yi wannan yanayi na shiddatul faƙari, talauci na fitar hankali, wanda kuma suka ce, malamai suka ce idan ka haɗa rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗaya, abin da ya fi rinjaye a cikin rayuwar manzon Allah shiddatul faqari ne, wadatar kaɗan ne, tsananin talauci shine ya fi rinjaye a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. La yamliku ta'am, abincin da za a ci ma babu. Shi yasa ai da akwai abincin ma Abu Huraira ya zo ya zuba a nan. Me ma ya kawo Abu Huraira ya zo ya zube a nan gurin din? Me ya kawo shi wannan? Yunwa da neman abincin. Ai dan in ya faɗi a nan gurin, wai ko in an dan kawo wani abu a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wani sahabi zai zo ya tarar da shi a cikin yadda yake, ɗauke shi tafi. Shi din dai Abu Huraira nan shine yake ruwaito mana, ya ce wani lokacin yunwa idan ta kama ni, Sai in jira idan sai na Umar ya zo an yi sallar isha'i, kowa zai tafi gida, dan yana cikin Ahlus suffa ne ai. Shi Abu Huraira bai da gida, ko baka ji ba, bai da gida, bai da dan uwa, bai da komai, bai mallaki komai ba. Gidansa masallacin Annabi, a nan yake kwana, a nan yake komai. Ba mu irin mu yanzu da mu kula masallacin mu muke ba, kowa ya tafiyarsa bariki kenan, kowa ya kama gabansa. To masallacin Annabi ko a nan suke kwana, saboda su masallacin ai yadda gaba ɗaya rayuwarsu a cikin masallacin take ai. To wannan Ahlus sufa din, la ahla wala mala wala maskana wala ma'awa wala wala wala, duk ta tabbata a kansu. To Abu Huraira yana daga cikin Ahlus sufa din. Su ne wanda idan a zo ana yin sallah, ana cikin sallah kafin a gama sai ka ji suna ta faɗuwa saboda yunwa. To shine yake cewa in Umar ya zo an yi sallar isha'i sai in bi Umar in ce da Allah ina da yar fatawa haka. Sai Umar ya ce bismillah, sai ya riƙe hannunsa suna tafiya. Ya ce ba wai wata fatawa ce ta dame ni ba, yau ga annabi na zo gurin wani Umar ina fatawa. Ya ce binsa nake yi dan ina ta fatawan, ina ta fatawan har mu je gida. In mun je gida, ya ce ɗabi'ar Umar in mun je gida sai ya ce tsaya ka ci abinci. Haka yake, ba irin ni da kai ba ne, in mun haɗu Allah Allah nake yi ka samu kai gaba in shiga gida a kawo min gyare shi ni kaɗai kurum. Ba haka ba ne ba. Su sai su ba sa cin abinci su kaɗai, sai sun gayyato wani. Za mu zo mu karanta da ku a nan an jima in Allah ya sa muna da lokaci. Wani abun mamaki, ha Allah ya fi mana, aka ce ba a taɓa ruwaitowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci abinci shi kaɗai ba. Shi kaɗai dai ya ware ya ci abinci shi kaɗai, ko dai ya ci da matan shi ko kuma ya ci da mutane. Majority tare da jama'a sai yake ci da sahabbai, kuma haɗuwa ce ana ci yana ci shi ma annabi. To ya kaga mu yanzu kwanan mai gida daban, ƙwarai da gaske gida za a ɗirka musu a bar kowa da kowa ya zo ya bi, kai kuma naka daban ne a gidan fa. Ku fahimce ni, ba wai matsalar rashin lafiya ba, ana iya samun mai gida bai da lafiya baya iya cin komai na gida, shi nasa daban ne. To wannan different case ne. A'a, akwai wanda saboda shi yana da wadata, ka duba fa wadatar da yake da ita, ba zai iya, zuciyar ba za ta iya ba shi dama ya sa a dafa abincin duk gida da 'ya'yansa da matansa da ƙannansa da almajiran gidansa da kowa ya ci ba. A'a, sai a yi wa kowa garau-garau, a musu shinkafa da wake, shinkafa da miya, komi dai. Amma shi sai a yi masa special girki da kajinsa lafiyayyu. Shi baya cin abinci ba nama, amma 'ya'yansa za su iya ɗiban satuttuka ba su ci nama ba wallahi. A ɗakinsa akwai firij ɗinsa, komai akwai, lemuka kala-kala, madara kala-kala, ruwa kala-kala, wannan nashi ne. Abincin nasa daban ne, na 'ya'yansa kuma daban ne. Yanzu dan Allah ya ƴan uwana, wannan jin daɗi ne? Wallahi tallahi ba jin daɗi ba ne. Matuƙar kana da wadata, yalwata wa gidanka. Idan kaza za a ci, sayo ta a wadace kowa ya ci. In ya so tun da ba za a iya cin ta kullum ba, a yi rinƙa yin ana fashi. Bayan sati biyu uku wata ran a siyo, su ma su ɗan ji cewa ana abin nan. Amma a zo a fige kaji a gyara, yaran gida suna gani suna murna, baba an sayo kaza, su zo su nemi kazan nan su rasa. Ta wani yaro ya ce wa babansa, wallahi baba duk kai ka cinye kajin gidan nan wallahi. Ubansa ya gaya wa yaro ne ɗan ƙarami, to yana ganin kajin ba a bashi ba. Wallahi ina gaya mana wannan ɗabi'a ne na bahaushe, kuma ku la'alla wani zai yi mamaki saboda muna alaƙa da mata, mata da ake karantarwa na aure, in suna gaya maka wani abun wallahi sai ka tsaya ka yi tagumi, sai ka tsaya ka yi tagumi. Akwai wanda a gidansa kowa shayi yake sha da baƙin ruwa, amma shi a ɗakinsa Lipton ɗinsa kala-kala ne, ɗaya kenan. Sannan kuma madararsa daban-daban ce, Bournvita, komai akwai. Shi nasa kakkauran shayi za a mai kitibir ake masa, wancan kuma sada. Ta wata yarinya ita ma an ɗan zuba mata, ta ga an yi wa babanta mai kauri, Ita kuma aka bata ruwan wannan, aka ce gashi, ta ce wallahi mama ni ba zan sha sada ba. Sada empty shayi kenan. Duk muna yi, wai haƙuri gwanda mu gyara. Wani ya zo mai ɗan ƙoƙari ne, ya ce da ya to ga gwangwanin madara na kawo, yake gaya matarsa, ya ce in an zo kowa cokali ɗaya, ni kuma kofi na cokali huɗu, saboda shi mai gida ne. To kaga wannan ya ɗan yi ƙoƙari ma yi, ke ma cokali ɗaya, yaran ma cokali ɗaya, ni kuma cokali huɗu ko uku. Waɗannan mutane bayan Allah sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana gaya mana irin yadda suka yi rayuwa. Wallahi malam, abin zai ba mu, zai baka tsoro kuma zai baka sha'awa, dan a nuna maka duniyar nan ba komai bace ba. Yanzu ai gashi, ai a wannan duniya suka rayu, yanzu ai ba sa nan, sun tafi wani wuri da muna nan mu ma muna hanya za mu isa wurin. To mu ma me yasa ba za mu yi wani abin da in mun mutu za mu bar tarihi na ƙwarai ba? Fi sabilillahi, ka zo kana rikici da matanka, an soya maka nama an ajiye maka, ka zo ka ga ya ragu, wallahi tallahi ba zan sake yadda ba, ya za a zo ana cinye mu? Ko ka zo kana rikici da yaranka, ka dan sayo wani abu sun shiga sun dan ɗauke sun dan taba, saboda baka ba su, baka ba su. To jama'a, wannan yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya haɗa masa wani matsayi na haƙuri da kuma talauci. Ya yi haƙuri, ya yi talauci, sallallahu alaihi wa sallama. Kuma hadisin yana nuna mana Annabi yana himmatuwa da ainihin wato waɗannan Ahlus suffa ɗin, tunda ya ajiye su a masallacinsa, duk abin da aka rarumo aka kawo nan ake zuwa a ba su. Bayan wannan yana nuna mana cewa duniya gidan haƙuri ne, duniya gidan haƙuri ne. Sannan kuma jama'a, mu rinka tuna ni'imomi da Ubangiji ya mana, mu rinka yi wa Allah godiya a irin wannan yanayi. Dukkanmu yanzu ana ba da labari, ai yanzu kun ji a karatu ana faɗa, ai Abubakar yana cikin masu kuɗi ko masu hali. To wallahi kuɗin da ake ba da labari Abubakar ɗin yana da shi, galibinmu nan dunan mun fi shi kuɗi. Bari dai in fara ta kaina almajiri. Allah nake gaya muku, inda za a lissafa muku kuɗin da ake faɗa ɗin a daɗin gabaki ɗaya, kai ɗin nan ƙaramin albashinka ya ninninka dukiyar Sayyidina Abubakar ɗin da ake faɗa gaba ɗaya. Ai ba wani kuɗi ne na ka zo ka gani ba, kawai dai ana ba da labari ne saboda a lokacin ai babu ma kuɗin, babu kuɗin. Amma a hakan suka gina musulunci kuma Allah isa albarka. Kuma daman kun san value ɗin kuɗi yana da shekaru suna daɗa tafiya ne, in ba sa'a ba ana yana zamantowa valueless, bai da wani daraja. A shekaru watakila 20 da suka wuce, a 30 da suka wuce, sai ga mutum yana ɗaukan albashinsa bai wuce naira 350 ba, ko ya ma yawa. Wallahi shekara 20 da suka wuce wani ɗan uwa ke gaya min, ya ce ya fara aikin gwamnati, albashin da yake ɗauka, ya ce yana gurin kuɗi ne ma 300 ne da hamsin. 350, ya ce 350 ɗin nan, ya ce wallahi har saving yake, har ajiya wani abu. Abokan suna ganin ai yayi kuɗi ai. Ya ce duk gaba ɗaya abin da yake kashewa a watan a lissafin da ya yi baya wuce 180. Wannan fa yana fantama yana jin daɗi. A nan masallacin na san akwai wanda wallahi ya sayi motar hawa ba ta wuce 5,000 ba, 5,000 ko 10,000 ko 10,000. An yi wannan zamanin. To ya yanzu? Ya yanzu in za ka sayi mota, kuɗin mota sai ka cika jaka da leda ba, saboda kuɗin ba su da value, ba su da matsayi, ba su da daraja, abubuwa suna lalacewa. An yi wani zamani da a ƙasar Ghana, kafin a yi juyin juya halin nan a kakkashe waɗanda suka yi wannan barna suka lalata ƙasar, kaza in za ka je kasuwa ka siya, wallahi sai ka cika leda bag da kuɗin kaza. Leda kaza ɗaya fa sai ka cika leda dam da kuɗinta. To ko mu ɗin ma yanzu ai haka ne, in ka duba kuɗaɗen namu, in kuɗin Najeriya ne, in za a canja sai an tara su dam, sai a baka 'yan daloli ba su wuce kaza ba. Ka kai kuɗi cikin jaka sai a baka dala ƴar kaɗan. To Allah ya mana afuwa. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جعفر بن سليمان الضبي عن مالك بن دينار قال: ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم من خبز قط ولا لحم إلا على ضفف. قال مالك: سألت رجلا من أهل البادية: ما الضفف؟ قال: أن يتناول مع الناس. Wannan hadisin da ya gabata hadisi ne ingantacce sahihi ko shi ma kuma wannan ɗin isnadinsa ingantacce ne. Malik ibn Dinar mutumin Basra, Abu Yahya, shi ya rawaito wannan ainihin wato hadisi ɗin, yana cikin marwaita hadisi, kuma shi ma mutum ne mai taka tsantsan da war'i. An ruwaito cikin ɗabi'ar shi wannan Malik ibn Dinar, mutum ne wanda yake baya cin abu sai abin da hannunsa ya aikata masa. Ma'ana mutum ne mai sana'ar hannu, yana da sha'awar sana'ar hannu. Malik bin Dinar, ku karanta tarihinsa a cikin malaman hadisi ku ji. Aiki yake tsayawa ya yi na hannu, ba mu yanzu da muke kyamar sana'ar mutum, baya son ta, aikin ma kunyawa yake ji yana yi da waye da sauransu, amma baya kunya ya je ya ce, "Alhaji, da Allah a ce maka mun da yar 3,000 na ina cikin wani yanayi." Roƙo shine ake ta yi, wannan ba a jin kunyar roƙo, amma ana jin kunyar neman kuɗi. Ya rasu a garin Basra shekara ta 127 ko 131. To shine yake ba da labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma shabi'a min khubzin qattu wala laham. Tun da annabi yake a duniya, ka Allah ya mana afuwa, astaghfirullah, tun da manzon Allah yake a duniya bai taba ƙoshi da gurasa ba. Wai ya sa gurasa, gurasa fa, khubz shine gurasa, ya sa gurasa a gaba ya ci wai ya ƙoshi, bai taɓa yi ba. Sai dai a ci a haƙura a yi maleji. Sannan manzan Allah tun da yake a rayuwarsa bai taɓa sa nama a gaba ya ce ƙoshi ba, ko alayya ne. Ba irin ni da kai ba da za mu ci sai mun je asibiti ma saboda masifa maita, a ci a ci a ci a ta gudawa, ana gudawar kuma ana ci. Eh, to wallahi annabi bai taɓa yi ba. Jama'a, yana da kyau mu dan san wannan dan mu gane ni'imar da Allah ya mana, dan abin da ya sa ba za ka fahimci kana cikin ni'ima ba sai in an baka labarin wahalar da wani yake ciki. To wannan dai annabi namu Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ake ba da labari, magana a ci a ƙoshi, insha Allah bai taɓa yi ba. Ya ci dai gurasa ya ƙoshi, ko ya ci nama ya ƙoshi, sai dai ya ci ya bari haka, ba wai dan ya ƙoshi ba, bai yaddar wa kansa yi wannan ba. Shine ya ce gashi nan Malik ibn Dinar yake faɗa: ma shabi'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min khubzin qat wala lahm illa ala dafaf. Sai dai a dafaf. Shine mai riwaya yake faɗa: sa'altu rajulan min ahli albadiya. Shi Malik ibn Dinar ya ce wannan kalmar dafaf din ni ban gane ta ba, sai na tambayi wani mutum cikin mutanen ƙauye, dan a lokacin su ne suke da vocabulary mai ƙarfi na Larabci. Me ad-dafaf? Ad-dafaf an yatanawala ma'an nas, sai dai in ya ci tare da mutane. In ya ci tare da mutane kenan, in zai haɗu da mutane ya ci ɗin, in abincin da yawa to yana ƙoshi, kuma abincin da ake tare da mutane ya fi albarka. Ba yanda za a yi annabi ya zauna shi shi kaɗai ya sa abinci sai ya ci ya ƙoshi nak, a'a, sai dai in ya tattara mutane ana ci, to ya san ɗan uwansa ya ci, wannan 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 ya ci. Amma shi kaɗai ya rufe ƙofa a gidansa ya ci, a'a. Ba irin ni da kai ba ne, in za mu ci abincin mai ɗan dama dama sai mun sa an turo abin ɗinmu a tiraka, mu sa a tura ƙofa don kada yara su zo su gitta, kar su ga me ake ci, kar su ce su ma suna so. To jama'a, addafaf a Larabci sai a riƙe kalmar saboda gaba. Addafaf, cin abinci tare da mutane. Ciyayya ɗin nan da muke ba da labari wata ɗabi'a ce mai kyau wanda Bahaushe yake da ita, amma yanzu yanayin zamani da ainihin wato birnanci ya sa an daina yin ta. Yara ƙanana da zaga suna yin ciyayya a tsakaninsu, wannan ya kawo abincin gidansu, wannan ya kawo, sai a haɗu a ƙofar gidan wasu sai a ci abinci. Yana ƙara ƙauna da zumunci da son juna. In ɗaya ya mutu cikin wanda ake ciyayyan nan da shi, to za su ji zafi saboda a ci Allah sarki tare muke cin abinci da shi, yau wani baya nan. To haka manya ma, Samari matasa su ma za ga a wurare suna yi, ana haɗuwa a anguwa ne, tun da lokacin cin abincin kusan ɗaya ne, da wancan ya shiga ya ɓoye, ya shiga ya ɓoye, ya shiga ya ɓoye, to kowa sai ya fito da nashi, sai a haɗu a zauna a ci. Wannan ɗabi'a ce mai kyau. Annabi yana yin ciyayya ya jama'a, shine abdafaf. Ko manya dattawa shi ma sai ga mutum ya dawo daga kasuwa ko ya dawo daga wurin sana'a, baya cin abinci shi kaɗai, sai ga makocinsa da wannan mutum biyu, mutum uku, mutum huɗu, sai a zauna a haɗu ana cin abinci. Malam, akwai ƙauna a cikin wannan ba kaɗan ba. A lokacin da ake ciyayyan nan, in wani bayi da lafiya, to za ga waɗannan kaɗai abokanan ciyayyansa su za su ɗauki nauyin da responsibility ɗin iyalan gidan shi. Idan wani ya yi tafiya, larurar rashi ta sa ya tafi ya bar iyalinsa, wannan abokanan cin abincin nasa su za su kula da gidan shi. To amma yanzu al'amura sun canja, sun canja. Ko a hotel ne ma in ka je daman abinci kai da naka, kowa da nashi. A gidanka ma daman matarka ma ba kwa iya haɗuwa ku ci abinci da ita, saboda naka daban nata daban ne ai. Yaranka ma yanzu masifar da take damun mu, masifa wannan masifa wallahi ni dai ban sani ba tana damuna. Kaga yara wai yara wai yaro wai shi yana ko dan saboda yana ganin shi ya girma ko shi yana ganin abu na wai baya sha'awar ya ci abinci da ƴan uwansa. Yara ƙanana kaga iyaye mata sai a in akwai yara shida, bakwai, takwas, sai ga kowa da kwanansa, wannan na wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne. Wallahi ya kamata mu yaƙi wannan abun, ba ɗabi'a ce mai kyau wallahi. A siyo robobi masu kyau, akwai robobi a ƙofar Wambai masu kyau manya manya. Allah kuwa idan an yi tuwo a zuba musu mara, a ɗora wata akan wata, a ɗora wata akan wata, a samu wata robar a sa yara biyar shida ne, a ce su haɗu su yi da'ira su ci, in ba ku ci ba ku ci a ƙara muku. Wannan shine zai tabbatar musu da ƴan uwantaka a tsakaninsu ko da bayan iyayensu sun mutu. Amma galiban ba haka muke ba a gidajenmu. Yanda muka koya wa yaran, yanda muka koya wa yaran, yanda muka koya, yadda ka san shan shayi, ka san shan shayi dai dama ba a haɗuwa kowa da kofinsa. To haka aka mai da yanzu cin abinci. Ɗan ƙaramin yaro ba zai haɗu ɗan uwansa ya ci ba, ballantana manya su haɗu kowa da kwanansa, ai ta azabtar da mata tarin kwanuka da wanke-wanke. So shi ma wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba, don ku tana raba kan yara, tana raba kan yara. Kuma idan kun haɗa yaran nan suna cin abinci, a nan za a gane wani ya iya cin abinci, wani bai iya cin abinci, wani haɗamamme ne ko wani ba nan ba sauransu. Mu kula da wannan ya ku iyayena, dan amfani ainihin wato na karatu shine idan an ji a yi aiki da shi. Duk wanda yake da ɗa biyu, uku, huɗu, a yi ƙoƙari a sanya wa mata ƙa'ida a rinka haɗa su a cin abinci. Idan manya ne, in lokacin cin abincinsu ya yi suna haɗuwa, to a yi ƙoƙari a haɗa su ci abinci a wuri guda zai yi. Allahumma illa idan sun girmama, wannan ya tafi harkarsa, wannan ya tafi harkarsa, wani ba zai dawo ba sai lokaci kaza. To shi ma ɗin yana da kyau a samu ƙaton food plus a haɗa musu abincinsu gaba ɗaya, miya daban, abincin daban. Duk wanda ya zo ga plate nan ya ɗiba, in suna nan tare su haɗu su ci. Wannan jama'a akwai albarka a ciki. Ina maimaita mana wannan, akwai albarka. Mu daina barin wato ta'alim, karantarwar mu, ɗabi'unmu masu kyau su zo su kubuce mana, yahudanci ya zo ya shiga cikin gidajenmu ya raba mu da ɗabi'u na ƙwarai fa ba daidai ba ne. Kuma yaronka a gidanka yadda ka gina shi, billahi lazim haka zai tashi. Yanzu ga wasu ɗabi'ar mutane, wani za ga babban mutum shi bai ba yanda za a iya ci abinci da wani, saboda bai tashi a haka ba, bai ginu a haka ba. Kuma yanzu wannan ba za mu iya yi ba, za mu iya yi a gyara. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Dan Allah sallallahu alaihi sallama mutum ne wanda yake yana cin abinci a tare da mutane, kuma yana yin wannan ne don ya samu kyakkyawar al-mukhalatatu ma'an nas, kyakkyawar cakuɗaɗɗeniya da mutane. Yana ci tare da iyalansa duka gidan shi. Ya zo a riwaya annabi yana zama da shi da matansa a ci abinci. To bari ma in gaya muku wani abu guda. Da kafin Allah ya saukar da hukuncin hijabi, ba wai annabi tare ma da mutane ba, idan an zo za a ci abinci, sahabbai daga waje suke shigowa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuba abincin da shi manzon Allah din da kuma matansa da kuma su sahabban ake haɗuwa a ci abinci. Da qabla nuzuli ayatul hijab, kafin a saukar da ayoyin hijabi.
Na'am, yanzu za ga abin bambara kwai haka. Eh, saboda mu mun tashi a zamanin da yake akwai hijabin. Ai shari'a ne ta ce ai hijabin, mu ɓoye mata. Yanzu wannan ɓoye mata da ake ta yi, a sa su a gida suna rufe, ai musulunci ne. Ai tasirin musulunci ne ya jawo a duniyar gabaki ɗaya kake ganin mata a gida suke, ba a waje suke ba, suna harkokinsu a gida. An shigo unguwa sai ga kamar ba mata, amma duk suna ciki. Ai musulunci ne wannan. To da in za a ci abinci, ya zo a riwaya da sahabbai ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da matansa gaba ɗaya haɗuwa ake a ci abinci. Sai daga baya ne da aka saukar da hijabi ba sa shiga su ci abincin abin nan sauransu. Kuma akwai aya ma ai Allah ya ce fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadith inna dhalika kana yu'dhi an-nabi fayastahi minkum. Inna dhalika ko inna dhalikum ne? Inna dhalika ne ko yu'dhi an-nabi fayastahi minkum wallahu la yastahi min al-haqq. Abinci suke zuwa suke shiga gidan Annabi suna ci a jam'i da yawansu. Har yanzu ina faɗa, ina daɗa maimaitawa, akwai wata ɗabi'a tana da kyau. Na'am, talauci ya mana tasiri, talauci biyu, da talaucin zuciya da kuma na aljihu ɗin. Wannan na aljihu shine wannan za ka yi wa mutum zargi, ba za ka zarge shi a kai ba tunda bayi da shi. Amma na zuciya shine abin da za ka yi blaming mutum da shi. Akan samu wani yanayi da wasu mutane suna da tsari duk ƙarshen sati, kamar ranar Juma'a, bayan sallar Juma'a sai mutum ya shirya cin abinci a gidan shi. Alkawari ne, matan gidansa sun sani, duk mai girki ranar Juma'a abinci ake mai yawa bayan azahar, saboda mai gida zai gayyato abokanansa da makota ana cin abinci. In dai an yi sallar Juma'a, to a gidansa ana zuwa a shimfiɗa babbar tabarma a ta fito da abinci ana ci ranar Juma'a. To wannan shi ma abu ne mai kyau. Dan uwana, ina so ka yi tunani, ka ji kamar kai ne kake wannan. Idan ka mutu, wannan kawai ɗabi'ar da ka ɗauka na ciyar da mutane duk sati, a sati sau ɗaya cikin abin da Allah ya hore maka, kana jin bai isa ya sama maka rahama a wajen Ubangiji ba? Idan wata Allah ya bata gidan aljanna, ko na Allah ba shi gidan aljanna, ya ciyar da kare ko ya ciyar da kadangare, to ya kai kuma mutum kake ciyarwa? To yanzu za ka iya cewa abin ya tsallake, ya zama masu ƙoƙari sai shekara-shekara a sallah, ko ƙaramar sallah ko babbar sallah. Amma inda hali, ko ba sai ka ɗau mutane da ya fi ƙarfin, ko mutum biyu ko mutum uku ne, an yi sallar Juma'a, wanda Allah zo mu je gida mu ci abinci, wallahi yana da kyau. Ko a kasuwa ne kake, ko a ofis ne, ka sa a dafo abinci da yawa a kawo maka. To akwai wanda zai sa a kai abincin ma a kai masa ma a kasuwa ko a ofis ɗinsa, yaransa ma na ofis ɗinsa, yaransa na kasuwa ma, wallahi ba zai rage musu abincin ba, tas zai gyare shi. Daman zai ce a sa mun kaɗan kaɗan za a sa, kada sa da yawa, ana zuba mai ya cinye shi kaɗai. Hadihi yani al-akhlaq at-tayyiba, ɗabi'u da halaye na ƙwarai yana da kyau mu san su da Allah jama'a, dan mu yi ƙoƙari mu kiyaye, dan mu samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Hadisin yana nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam matsala daman ta ƙoshi ai bai same ta ba a rayuwarsa, dan an ce yana ma raba cikinsa kashi uku ne, kashi ɗaya na abinci, kashi ɗaya na abin sha, ɗaya kuma ya zauna haka dan ya samu numfashi. Wani daga cikin sahabbai ya kawo wa manzan Allah kuka a zamanin Annabi cewa ya manzan Allah, gaskiya fa ba ma samun mu ƙoshi. Sahabi ne ya zo ya ce ya manzan Allah, muna da matsala ta yunwa da rashin ƙoshi. Ba kwa ƙoshi? Ce eh. Ya ce to bari in ba ku wata dabara da za ta taimaka muku rinƙa ƙoshi. Ya ce kulu mujtami'in, in za ku ci abinci, duk wanda yake so ya ƙoshi to ya rinka cin abinci tare da mutane. Wala ta'kulu mutafarriqin, ku daina ci a rarrabe. Kaga wata hikima, abincin da zaka zauna a gida la Allah ka ci ka ji bai ishe ka ba, in ka fito da shi waje kuka haɗu da mutane, to Allah yana zuba albarka ne a cikinsa. Albarka Allah ke sa a ciki. Shi yasa ai ya zo a cikin hadisi sahihi ya ce ta'amul isnaini kafi thalatha, abincin mutum biyu zai ishi mutum uku. A ka'ida ce, abincin mutum ɗaya to zai ishi mutum biyu, sai dai talaucin zuci da masifaffiyar rowa ta sa ka ga ba zai ishe ka ba. Kuma ka jarraba, na kai kai ɗaya ne ka kawo shi ku haɗu ku biyu ku ci, insha Allah ta'ala kana gamawa ka goge baki ka sha ruwa sai ka ji you are satisfied, alhamdulillah. Na mutum huɗu zai ishi mutum biyar. To in jam'i ne kuma ma Fama fawq, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wallahi sai gama kun ci kun bashi. Wannan jama'a ba sai na yi dogon sharhi da bayani ba, yau da gobe ta tabbatar mana da wannan. Kulu mujtami'in, ku rinka ciyayya, ku rinka cin abinci kuna haɗe. Akwai dabarar da ake yi, ko 'ya'yanka ne ka daure ka rinka cin abinci tare da su, ko 'ya'yanka ne, in dai Allah ya kaddara za ka ci abinci kana gida, suna gida, za a zuba ma abinci da rana, ka ce a samu faranti mai faɗi a zuba muka ce kowa ya zo mu ci, akwai albarka. Wani lokacin mutum yana da wani yanayin da ma in kai kai ɗaya ne, kamar yanzu yadda yake abubuwa da ke faruwa, in an zuba ma abincin ma watakila ba ka iya ci da yawa ba, amma in kana tare da wani kana ci, ko kuna tare da yaran nan kana ci, to wannan yana ƙara ma sha'awar abincin, ka ga suna ci kana ci, akwai albarka a ciki. Mujarraba, in ni da 'ya'yana muna ci, to kana ganin ai in bayan na mutu su ma za su rinka ci da kansu ko da 'yan uwansu. To ba a yi, ba a so a yi. Ni ban san me yasa kuma ba a so a yi din ba. Yanayi na rayuwa ya canja mutane halinsu da tarbiyyarsu. Kenan yana daga cikin hanyoyi da ake samu na yaduwar arziki na abinci da yalwata, tunda muna magana ne akan yanayin abincin da annabi yake ci da albarkarsa, shine a rinka ci a tare, kuma yana ƙara wa juna ƙaunar juna ɗin. Kuma mun fahimta cewa al'aklu ma'an nasi barakatun wa khair, albarka ne da kuma alheri, sannan kuma yana nuna mana karamci da kyauta. Babu ma ja'a fi khuffi rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan babi kuma yana magana akan hufi, takalmin annabi, khuffin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. حدثنا هناد بن السري قال حدثنا وكيع عن دلهم ابن صالح عن حجير ابن عبد الله عن ابن بريدة عن أبيه أن النجاشي أهدى للنبي صلى الله عليه وسلم خفين أسودين ساذجين فلبسهما ثم توضأ ومسى عليهما. Wannan hadisin Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka ruwaito, kuma Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne wato hasan, duk da wasu malaman sun da'afa isnadin sa, amma Tirmidhi ya ce hadisi ne mai kyau. Daga Ibn Buraida, daga babansa, yake cewa lallai Najashi, wannan babban sarki, Najashi din shine Malikul Habasha, shine ake ce da shi Ashama, ya yi wa manzon Allah kyauta. Kirista ne shi, amma yana son annabi, yana son annabi, amma daga bayan ce ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi, shi yasa ma da ya rasu annabi ya yi mai sallah. Malikul Habasha ya wata rana ya aiko wa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama takalma. To wannan ɗabi'arsa ba ma takalma ba, daga cikin matan annabi ma sallallahu alaihi wasallam akwai shi wacce ma shi ya ba da ma sadakinta, kuma yana kiristan, yana babban sarki, yana kiristan, shi ya ba da sadaki, annabi ya aure wannan matar saboda yana sha'awar musulunci. Tayyib, ya aiko da annabi sallallahu alaihi wasallama khuffaini aswadaini sadajaini, wasu khufi guda biyu. Khufi takalmi ne na fata da ake sawa iya idan sawu, iya wurin alwala yake rufe shi wannan khufi din. Na manta da na zo mana da shi mun gani, ana sawa galiban, musamman dai su can Larabawa suna amfani da shi, mu ne nan ba a fiye amfani da shi sosai ba. Sazajaini, kalmar sadij a Larabci abinda ba yi da gashi ana ce da shi sadij, ko kuma abinda ba yi da zane ana ce da shi sazij a Larabci. Annabi ya aiko manzo Allah baƙaƙe wanda ba su da zane kuma ba su da gashi, masu kyau. Falabisahuma, annabi ya sanya su, kuma tawadda'a masa alaihima, kuma yayi shafa a kansu. To wannan hadisin yana nuna mana halaccin yin shafa akan khuffi kenan, ɗaya kenan. Abu na biyu kuma yana nuna mana tawadu'un annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk matsayin annabi, darajar manzo Allah, yana karɓar kyauta. Cikin mabiya ana iya mai kyauta ya karɓa, sadaka ce baya ci. Amma kana iya kawo kyautar takalmi ka ba annabi kyauta, kana iya kawo kyautar riga ka bashi, kana iya kawo kyautar abinci ka bashi, kuma zai karɓa. Baya bai san girman kai cewa ni an isa a bani wani abu ba. Annabi baya wannan, laysat min tabi'ati, wannan baya cikin ɗabi'ar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. To amma jama'a, shafa akan kufi yana da sharadi, kamar yadda malamai suka faɗa a littafin fiqh da hadisai.
Cewa ba a yin shafa akan hufi sai in mutum ya yi alwala ya sa su. Sai ka yi alwala sai ka sa hufin. Kamar misali yanzu za ka yi sallah asubahi da alwala ka, sai ka zo ka ja hufin ka daura. To idan ka zo azhar za ka yi alwala ka gaba ɗaya, amma kafa ba za ka buɗe ta ba, sai ka shafa a kai. Haka la'asar, haka magariba, haka isha'i, yini ɗaya. In ka yi tafiya kuma kwana 3. To malamai sun yi ilhaƙin safa ma. Safa ma tana da wannan hukuncin aljawrab. Shi yasa aka samu hadisai da suke magana akan almasu alal jawrabaini, shafa akan safa guda biyu. Ita ma safa yanzu da zaka yi sallah subahi sai ka saka safa, ka yi alwala ka sa safa. To idan ka zo azhar ba sai ka zare safar ba, kawai da ka zo alwala ka shafa kawai, kamar ga kafan nan sai ka shafa saman haka. Haka idan ka zo la'asar ma sai ka shafa, magariba ma ka shafa, isha'i ma ka shafa, matuƙar baka cire safan nan ba. So amma sharaɗin sai in an yi alwala. Wannan yana nuna mana sauƙin musulunci, sauƙin addinin Allah, babu kunci, babu tsananta. Manya-manyan takalma ɗin nan da ake sa kamar irin takalmin sojoji, takalmin 'yan sanda, shi ma a shari'ar musulunci idan mutum kafin ya sa su yayi alwala ya zira su, to idan ya zo zai yi sallah, in har zai yi takalmi na farko ya halatta yi sallah da takalmin in dai babu najasa a ƙasa. Abinda shari'a ta ce in za ka yi sallah da takalmi ka duba ƙasan takalmin, ba najasa yi sallah da shi. Slippers ne ko bashu ne, boot ne, ya halatta. To irin wannan manya-manyan takalma masu wahala kwance igiya, masu wahalar sha'ani, to idan ka yi alwala ka zira su ko, to idan ka zo za ka yi sallah na gaba kuma za ka yi sallah da takalmin, za ka yi sallah da takalmin, to ya halatta ka yi shafa akan takalmin ka yi me, ka yi sallah ka haka. Wannan duk yana nuna mana sauƙi na shari'ar musulunci. To annabi yana yin shafa akan kufi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wannan Najashi din sarki ne ba musulmi ba, amma kuma yana son musulunci. Amma daga baya kamar yadda na faɗa cewa ya musulunta. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari ranar da ya mutu ma annabi ne ya ba wa sahabbai labari, ya ce yau fa an yi wata babbar mutuwa. Shi yana Habasha, annabi yana Madina. Ya ce wa sahabbai yau an yi babbar mutuwa. Me ya faru? Aka ya ce ai wani babban sarki ya rasu, shine Najashi. Ya ce ku tashi mu yi mai sallah, shine salatul ghaib. Shine malaman fiqihu da na hadisi suka fitar da hukuncin cewa ashe ya halatta a yi wa wani mutum sallah yana wata ƙasa ko yana wani gari, ku ɗin a nan ku kabbara sallah babu gawar, ku yi sallar gawa. Shine ake ce da shi salatul ghaib, sallar wanda baya nan. Yanzu misali dan uwanka yana Lagos, ko dan uwanka yana America, ko yana Canada, ko yana London, ko yana Maiduguri, ko yana China, ko yana ko ina ma, sai ya mutu. Ya halatta ka sa limamin unguwarku ya sa a yi mai sallah ko da ba a kawo gawar ba. Ya danganta, malamai sun saɓani, shin ko da an masa sallah a can za a yi a nan? Wasu suka ce a to ai in dai an mai sallah a nan kan a can to ai ba buƙatar a zo a yi mai. Shi ma wannan Najashin ai dan saboda ba a yi masa sallah a can ba, to shine sarki kuma shine musulmi, waye zai yi masa sallah? Ba a yi mai sallah ba a can, shi yasa annabi ya ce a yi masa. Wasu kuma malamai suka ce a'a, ai ya kamata a fahimci abin cikin sauƙi. Ita sallar gawa ga baki ɗayanta ai addu'a ne, ko ba haka ba ne ba? Addu'a ce. To za a ce wai dan an yi wa mutum addu'a a America, a Najeriya ba za a yi masa ba? Addu'a ce. So dan dan uwanka ya mutu yana America, ko da an masa sallar a can, nan garin ma ya halatta ka sa a masallacin unguwarku a yi mai sallah. Shine ake ce da shi salatul ghaib. Kamar yadda mu dai nan masallacin daidai gwargwado lokaci bayan lokaci muna yi, ko da ko babu gawar, in aka ba da labarin mutuwar wani dan uwa ana iya yi masa sallah din. Kuma ko a Makka da Madina idan kuna can kuna zaune, za ku ji wata ran as-salatu alal ghaib, ladanai suna faɗa cewa jama'a mu tashi za mu yi wa wani dan uwa sallah, duk da cewa baya nan. Inda za ka je gaban liman za ga ba kowa. To wannan shine salatul ghaib. Me yasa muka ce za a yi ta? Dan annabi gashi yayi wa Imamu Annajashi. Tayyib. Kuma wannan hadisin jama'a yana nuna mana cewa ashe ya halatta a karɓi kyauta a wajen mutumin da ba musulmi ba. Kana da arni abokin harkarka, abokin mu'amalarka, ko wataƙila yana ƙaunarka, sai ya maka kyauta, ya sayo takalma ya baka karɓi, ya sayo yadi ya baka karɓi, ya sayi mota ya baka karɓi, ya ɗauki kuɗi ya baka karɓi, ya baka gida karɓi. Arni wadda ba musulmi ba ya halatta ya maka kyauta ka karɓa, ba laifi ba ne. Ga dai ƙarewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa gaba ɗaya wanda ba musulmi ba ya ba shi kyautar khuffi ya saka. To ba ma kyauta ba, sadakin aurensa ma ya biya masa. Kaga mala a lokacin nan Mentality ɗinmu da tunaninmu zai iya ba mu cewa to ai ba musulmi ba ne, wataƙila kuɗinsa kuɗin haram ne, wataƙila ma kuɗin giya ne, wataƙila kuɗin, wataƙila, wataƙila na za ta iya ratsawa ko? To shari'a bata baka dama ka je ka shiga kai wani bin diddigi da wannan binciken ba, ba dai ya ɗauka ya baka ba? Tunda baka da garanti, baka da tabbas, sai kai amfani da shi. Wani dan uwa satin da ya wuce wurin tafsiri yake tambaya mu karatu cewa wai wani dan 419 wai ya bashi wai kuɗi. Dan 419 ne, an san dan damfara ne, wai in ya baka kuɗi, ya baka wani abu, zaka yi amfani da shi? Na'am, idan har ka sani wannan kuɗi tabbas na damfara ce, na 419 ne, to kaga ai ka san daga ina suke, to bai halatta karɓa ba ko? Amma baka sani ba, ya ɗauko ya baka, zai iya yiwa 419 ne ya samu kuɗin, zai iya yiwa kuma noma ya samu kuɗin, zai iya yiwa aikin albashi ya samu kuɗin, zai iya yiwa shago ne da shi ya samu kuɗin, zai iya yiwa shi ma wani ne ya bashi kuɗin ya ɗauka ya baka. Wannan zai iya yiwa, zai iya yiwa ɗin. To ita ta hana ka ƙi karɓar wannan kuɗin, so ya halatta ka ɗauka, ya halatta ka karɓa idan ya baka. So wannan fikin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma zai ƙara wata alaƙa ta musamman tsakanin wanda yake musulmi da ba musulmi ba. Wanda ba musulmi ba ya ɗauki wani abu ya baka, ya kai amfani da shi, wataƙila sai ya ji ɗan daɗi, sai ɗan samu cewa a shi addinin mu naku yana da ɗan sauƙi. To a nan dai wannan babin, ƴan uwana, shari'a bata hana mu mu yi amfani da kuɗin su ba. Shi yasa in arne ya ba da kuɗi ana gina masallaci, ya ba da taimako, ya halatta a karɓa, tunda ba a san wannan kuɗin a ina ya samo su ba. Rashin sanin a ina ya samo su ɗin, to kenan ba zai mai da su na haram ba mu a wajenmu. Amma da mun san wannan kuɗi na giya ne, da mun san wannan kuɗi na sata ne, da mun san wannan kuɗi na zalunci ne, mun san ainihin source ɗin kuɗin, to bai halatta mu karɓi wannan kuɗi mu yi amfani da shi ba. Amma haka kawai ya zo ya ba da taimako, shikenan sai mu amfani da shi wajen gina addinin Allah da sauransu. Bayan wannan kuma yana nuna mana kyawawan mu'amala na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama da ɗabi'unsa na ƙwarai, wanda da shi ne ya mulki duniya, da shi ne ya mulki duniya. Musulmi suka so shi, wanda ba musulmin ba ma suka so shi, musulmi suka yarda da shi, wanda ba musulmin ba ma kuma duk suka yarda da shi, sai dai ƙiyayya ta aƙida kawai. Kun manta Annabi sallallahu alaihi wa sallama nan fa har ziyara yake kai wanda ba musulmi ba, ziyara gaisuwa ta rashin lafiya. Akwai Bayahude da ya rashin lafiya, Bayahude bai da lafiya, Annabi ya ɗauka ya haɗa da sahabbai ya ce mu je mu gaishe shi, mu je mu gaishe shi. Kuma suka je suka gaishe shi. A wajen gaisuwar kuma Annabi ya tallata mai musulunci. Yaron ya duba babansa Bayahude ya kalla, Annabi ya ce ka musulunta. Sai ya kalli babansa, sai uban ya ce da shi a tsaya Abul Qasim, ya ce kai wa Muhammadu biyayya mana, ba ya ce kai ba, kai in kana da sha'awa kai. Yaro ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. To a nan zaka gane cewa ashe kyawawan ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam suna jawo musulunci alheri. Wannan yaron ya musulunta, Annabi ya fito yana murna yana cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, godiya tabbata ga Allah Ubangiji da ya kuɓutar da wannan yaron daga wuta. Ashe da ya mutu yana Bayahudi da dan wuta ne. To a nan zaka gane cewa ɗabi'a da muke da ita, mun je asibiti gaida marasa lafiya, idan mun zo dubawa sai mu bi gadon musulmi, muna ta ba su, muna taimaka musu, muna gaishe su, ya jiki ya jiki. Sai kaga wannan kuma arne ne, sai a tsallake shi. Haka ake. Sai ka ji ana ɗan jiya wannan kuma musulmi arne ne, kauce. La, ba haka ba ne. Har arnen ka ce oga ya jiki, to Allah ba da sauƙi, ba laifi ba ne dan ka ce Allah ba da sauƙi. Inda wani abu na taimako ma taimake shi. Da yawa yawan arna na rashin kyakkyawan ma mu'amala da ake da shi ne, da rashin ƙwarewa da karanta irin wannan nasosi ya sa ma ba ma iya musu mu'amala su musulunta din. Da yawa yawa, da yawa yawa. So mu kula da wannan jama'a, yana da kyau, zai taimaka mana a rayuwa. Abin da muka faɗa na daidai, Allah Ubangiji muke roƙo ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe kuma muna neman afuwar Ubangiji. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.